Mala'ika Jibril ya zo gurin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, yake cewa ma'aiki, ya Rasulullah, inna rabbaka yas'aluka, ubangijinka yana tambaya cewa me ya zubar da wa'annan hawayen, ma yubki, me yasa ka kuka? Sai ya karanta masa ayoyi guda biyu ɗin nan. Mala'ika Jibril ya koma gurin Allah, sai kuma ya sake dawo masa da bayanin wannan ayan cewa ya Muhammad, ya manzon Allah, inna rabbaka yaqulu lak, ubangijinka yana ce maka, ubangijinka yana ce maka, inna sanurdika fi ummatika wala nasu'u, mu za mu faranta maka rai akan al'ummanka, ba za mu ɓata maka rai ba. Ka gani? To daga cikin yadda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, shi bai yadda ɗaya daga cikin wannan al'umman ya gan shi yana cikin wuta ba. Wannan shine yaddan da Allah maɗaukakin sarki yake nufi da cewa wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Kaga abin da aka samu a cikin suratul Duha kenan, alam yajidka yatiman fa'awa, alam yajidka yatiman fa'awa. Kaga istifham ɗin da aka kawo a nan ɗin, aka haɗa shi da nafi. Dama Larabawa suka ce aliful istifham, aliful istifham idza dakhalat ala an-nafi afadat at-tahqiq. Aliful istifham, duk lokacin da a ta istifham ya shigo masa nafi kamar irin ma ko lam, to abin nufi shine tabbatarwa ake so. Aliful istifham a ɗin nan tunda aka hada shi da lam, ka gani, to afadat tahqiq aka ce ana so a tabbatar da abin da aka bashi ne cewa an yi masa. Alam yajidka yatiman fa'awa wa wajadaka dallan fahada wa wajadaka a'ilan fa'aghna fa amma al-yatima fala taqhar wa amma as-sa'ila fala tanhar wa amma bi ni'mati rabbika fahaddis. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na 'anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak. Manufar shine wajadnaka, qad wajadnaka, qad wajadnaka yatiman fa'awaynak wa wajadnaka dallan fahadaynak wa wajadnaka a'ilan fa'aghnaynak wa qad sharahna laka sadrak wa qad wada'na 'anka wizrak wa qad anqadna laka dhahrak wa qad rafa'na laka dhikrak. Manufar kenan, shi yasa aka ce alam, alam, aliful istifham idza dakhalat ala an-nafi afadat at-tahqiq. To shine manufar suratul Duha da suratul Sharh. Shi yasa aka ce mana, shi yasa aka ce a nan ad-duha yadri hudahu. Duk wanda ya karanta suratul Duha da suratul Sharhi ya san manufar shiryar ma'aiki, innama ana rahmatul muhdat. To bayan an gama yi masa shiriya, an gama kawo masa shiriya, an wanke masa zuciya, an tabbatar da shiriya a gare shi, an tabbatar cewa an gama yi masa ilimi, aka ɗauko shi daga faɗin ƙasa aka kai shi wani matsayi da yake jin motsin alƙalamin kudura, matsayi da yake jin motsin alƙalamin kudura, har yake jin motsin alƙalamin kudura don ya san abin da aka rubuta wa wannan al'umma. In abin ya yi musu nauyi sai ya ce wa Allah, ya Rabbi, ka rage musu. Sai kuma Allah maɗaukakin sarki ya rage, kamar yadda ya je can gurin da ya je ya ga sallah lokaci 50, ya ce a rage, har yanzu a rage, har yanzu a rage, har aka zo kan sallah lokaci 5. Da ban in ba don taimakon ma'aiki ba, da yanzu kana sallah lokaci 50. Eh, bai taimaka maka ba? A inda babu wani makhluki da ya isa ya je guri, a nan guri ya je ya samo abin da zai cece ka, zai taimake ka, ya zo maka da shi don ka tuna da shi a kowane lokaci, ka tuna cewa shi ne wanda ya maka wannan taimakon. Shi yasa Baka isa kai sallah ba sai ka ce assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuhu kafin kai wa bayin Allah sallama. Ka gani, wannan shine manufar Isra'i da Mi'raji. To wannan baiti na farkon kenan. A manufofin wa'annan baitutukan suna da yawan gaske. In mun ce za mu fassara su, gaskiya ko da baiti ɗayan nan ba za mu gama fassara shi ba har gari ya waye.
Muna da tabbacin haka.
To don haka ‘yan uwa, mu'jizozin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam 313 suke tare a cikin wannan kasidar, kuma gaba ɗayansu ingantattun hadisai, daga ingantattun hadisai aka zo da su, kuma gaba ɗayansu ba su wuce Bukhari da Muslim da Abu Dawud da Tirmidhi da Nasa'i, wanda ake ce musu al-usulul khamsa ba.
Muna da tabbacin haka.
Kuma dukkan hadisai sanannu ne, an rubuta muku su saboda a san girma da kuma isan ma'aiki, a kuma san cewa ma'aiki daban yake da halittu gaba ɗaya, daban yake da halittu gaba ɗaya, kuma a tabbatar cewa ma'aiki shine cetonmu, ma'aiki shine hanyar tsiranmu. Da binsa Allah zai tsirar da mu daga fushinsa, da sonsa Allah zai tsirar da mu daga fushinsa. Sonsa addini ne, in ka so shi ka so Allah, in ka ƙi shi ka ƙi Allah, in ka raina shi ka raina Allah. Alfarmarsa alfarman Allah. Girman ma'aiki, sanin girman ma'aiki daga sanin girman Allah yake. Duk wanda ya girmama ma'aiki ya girmama Allah. Duk iya abin da aka ce maka kar ka bauta mishi, amma duk irin nau'i na girmamawa da ka sani wanda baya shige cikin haƙƙin Allah, to ka baiwa ma'aiki. Shi yasa wansub ila zatihi ma shi'ta min sharafi, wansub ila qadrihi ma shi'ta min azami, fa inna fadla rasulillahi laysa lahu haddun fayu'rib anhu natiqun bifami. Shaykhul Islam yake ce mana idza qulta Abdullahi sayyidu khalqihi, in har ka yadda cewa shi bawan Allah ne kuma shugaban halittu ne gaba ɗaya, to idza qulta Abdullahi sayyidu khalqihi litansib lahu ma shi'ta la taftashi al-kufra, ka jingina mashi duk abin da kake so na girmamawa, kar ka ji tsoron kafirci. In har ka yadda shi bawan Allah ne, ka jingina mishi duk irin girmamawan da kake so, kar ka ji tsoron kafirci ko kar ka ji tsoron bid'antar da kai a cikin wannan. Iya dai abin da ake ba a so shi ne kar ka ce masa shi Allah, amma in har ka yadda shi bawan Allah ne. Shi yasa da ya so ya yabe shi sai da ya ce Muhammadu Abdullahi. Kaga ya yadda cewa shi Abdullahi ne. To ka gani, za ka iya a ƙarƙashin bawan Allah nan duk matsayin da kake so, ba wai sai an faɗa maka ba, a duk matsayin da bai shige cikin haƙƙin Allah ba, za ka iya ka baiwa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ka baiwa wannan ma'aiki, ka baiwa ma'aiki wannan girman. Kuma yin hakan shine addini. Girman ma'aiki, son ma'aiki, sanin girman ma'aiki shine addini, addinin sahabbai, addinin magabata, kamar yadda Allah madaukakin sarki ke ce mana fallazina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu, daga ƙarshe aka ce mana wattaba'u Nura alladhi unzila ma'ahu ulaika humul muflihun. Allah ya sanya mu cikin su. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.